الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ina gode ma Allah godiya mai yawa, ina salati ga annabi rahama, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah shi ya cancanci a gode mashi. Mune mai godiya mai yawa da ya halitta mu a matsayin musulmi bayan zaman mu mutane, dan da ya so da ya halitta mu wata halitta ba mutane ba. Allah ya halitta mu a matsayin mutane, sannan ya sanya mu muka zama musulmai, wanda musulunci shine ni'ima mafi girma ga mutum rayuwar shi ta duniya. Alhamdulillahi. Kuma Allah da rahama shi da jin kanshi ya aiko mana da annabin rahama, Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kafin in yi magana akan abin da kuka nemi in yi magana a kai, ina godiya ga Allah, sannan kuma ina muku godiya da zuwan ku guri na a matsayin ziyara bayan mun gama azumin watan Ramadana na wannan shekara mai albarka. Muna fata kuma Allah shi karɓi ibadarmu, Allah shi sanya abin a mizaninmu, ya yafe mun zunubanmu da mu da 'ya'yanmu da matanmu da 'yan uwanmu baki ɗaya. Kuma da kuke wannan ƙoƙari, mu ne muku fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya yi muku sakamako na alkhairi, ya sanya ku cikin masu jihadi fi sabilillahi. Allah shi karɓa mana. Babban ni'ima ta farko da Allah subhanahu wa ta'ala ya mun bayan zaman mu mutane, kamar yadda na hidi, bayan zaman mu musulmi, kuma Allah subhanahu wa ta'ala da rahama shi da jin kanshi da ya yi musulmi, bai ban mu zanni haka nan ba, sai da ya sanya mana ƙa'idoji na rayuwa, kuma ya aiko mana annabin rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, don ya fitar da mu daga duhu da kahurci da rayuwa ta jahiliya zuwa ga hasken imani da kuma zama lahiya. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, babban manzo daga cikin manzannin Allah subhanahu wa ta'ala kuma shugabansu, lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko shi ga ‘yan uwan shi, a jimlace Larabawa, a keɓe Larabawa, a jimlace kuma mutane baki ɗaya. Nabi sallallahu alaihi wasallama ya iske Larabawa da al'adu marasa kyawu. Daga cikin al'adun Larabawa marasa kyawu akwai mafi haɗari mai muni, shine shan giya, wanda shan giya ga mutum, ko musulmi ne shi ko ma da ba musulmi ba ne ba, shan giya haɗari gare shi mai yawa, domin shan giya yana hitar da mutum daga sifa ta mutum zuwa sifa ta dabba, kuma har ya kai lokacin da ya fi dabba ɓacewa. Domin idan mutum na shan giya, ɓacewar shi ta fi ɓacewar dabba, domin dabba tana sanin alkhairi a kanta, wani lokaci tana gane sharri a kanta, yayin da mashayin giya bai gane alheri ko sharri a kan shi. Hasali ma shaidan yana zama tare da mashayin giya kuma ya mai da shi ya riƙa fahimta alkhairi a matsayin shine sharri, sharri kuma shine alkhairi. Allah shi tsare mu. Allah subhanahu wata'ala da hikimar shi, lokacin da ya aiko Annabi sallallahu alaihi wa sallama, Larabawa sun saba da giya, sun nutsa cikin shanta, sun mai da ita abin nishaɗinsu. Allah subhanahu wa ta'ala yana son su da rahama, bai ƙalubalance su kai tsaye su bar shan giya ba da farko, sai da ya biyo musu mataki ɗaya bayan ɗaya, kusan uku zuwa huɗu, na nuna masu ƙauna da jawo hankalinsu da nuna masu matsayin giya mataki-mataki, har aka kai suka nuna a cikin musulunci. Allah ya janye musu giya baki ɗaya. Kusan aya ta ƙarshe cikin ayoyin da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukan ma annabin rahama sallallahu alaihi wasallam, wanda ya karantar da al'ummar shi, kuma har ta zo mu ma muka samu ka fa'idantu, ita ce ayar da ke cikin Suratul Ma'ida, aya ta 90 zuwa 91, wadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ya ayyuhallazina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Ayat ta gaba ta ci gaba da cewa nama yuridu shaitan an yuqi'a bainakum al-adawata wal baghdha'a fil khamri wal maisiri wa yasuddakum anis salati an dhikrillahi wa anis salati fa hal antum muntahun. Ma'anar waɗannan ayoyi, Allah subhanahu wa ta'ala yana kiran muminai ne, domin ayoyin cikin Alƙur'ani mai girma suna zowa wani lokaci Allah ya kira muminai kai tsaye, wani lokaci Allah ya kira mutane gaba ɗaya, wani lokaci ma Allah ya kira kahurai su kaɗai. To wannan tana kiran muminai ne, Allah yana kiran muminai sai ku waɗanda suka yi imani. Sai ce innamal khamru, abin sani ta giya, wal maisir da caca, wal ansab wal azlam. Al ansab bautar gumaka, azlam kuma wani shiri ne wanda Larabawa suke yi na rabo, wanda shi ma akwai zalunci cikin shi. Ɗan takaitaccen lokaci zai yi waya a bayyana shi. Manufanmu shine magana giya ɗin. Allah ce waɗannan ayyuka guda huɗu, sai ce rijsun min amali shaitan, ƙazanta ne daga ayyukan shaitan. Daga cikin ma irin ayyukan shaitan Allah ya fassara su a matsayin ƙazanta. To tun da ƙazanta ne, me ya kamata ku yi? Sai Allah subhanahu wata'ala ce fashtanibuhu, saboda ku nisanci wannan ƙazantai. Dan me? La'allakum tuflihun. Hakan din zai iya sanyawa ku zama masu rabauta, zai sa ku zama masu rabauta. Shi sa Allah yana son mu. Sai ya ci gaba da bayyana mana kuma, ya ce abin da shaidan yake nuhi, innama yuridu shaitan, abin sani abin da shaidan yake nuhi, an yuqi bainakum al adawata wal baghdha, ya jefa gaba da ƙiyayya, al adawat gaba da ƙiyayya, bainakum tsakaninku, cikin mi? Sai hidi biyu daga cikin wa'anyin huɗu, ya ce fil khamri wal maisir, a cikin giya da caca. Sannan bayan jefa muku gaba da ƙiyayya, abin da zai jawo muku shine wa yasuddakum, kuma ya kange ku, ya hana ku an zikirillahi, daga ambaton Allah, wa anis salati, kuma ya hana ku sallah. Kaga ya kashe ku kenan murus. Domin idan shaidan ya ci nasara, ya jefa mu bayin Allah gaba da ƙiyayya, ya hana su zikirin Allah, bayan Allah ce ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mu bayani akan amfanin da zikirin Allah yake da shi akan bayin Allah. Kariya ne, kuma natsuwa yake sanyawa, kuma yana sanya zama lahiya, kuma duk sharrin da ke tasowa a cikin duniya, hatta faɗowar tsawa, duka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hida zikirin Allah na kare mai yin su daga wannan bala'o'in da sharrin shaidan kan shi din. To sai ya ce shaidan zai hana ku zikirin Allah ta hanyar mi? Ta hanyar shan giya da caca. Wa anis salati, kuma ya hana ku sallah, wanda sallah ita ce ruhi a rayuwa, ginshiki na biyu daga ginshiƙan musulunci guda biyar. Sai ce kuma zai hana ku sallah. To sai ce ko za ku hannu? Sahabbai sun amsa baki ɗaya sun hannu. To matsalar da muka samu a wannan zamanin shine mutane suna rabawa, suna bambantawa abin da musulunci bai raba ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi bayani akan menene giya, domin duk waɗannan da al'azlam da al'ansab da almaisir ba su ne abin da nake son in magana a kai ba. Na son in magana akan alhamru, saboda rashin kula ko kuma rashin karatu da mutane suka watsa, sukan ɗauki in an ce giya shine ruwan giya wanda za a ɗauka a sha kawai burkutu ko burkutu ko alcohol irin wanda ake ta turawa ko ma wace iri ne in giya ce. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mana bayani ba giya ita ce ruwan kawai da za a sha ba, ita ma giya ce, amma sai ce innamal khamru ma khamaral aqla aw kama qala. Ce abin da ke giya shine abin da yake juya hankali, ya canza ma hankali direction, ya zama hankali ya hita daga jikin mai shi, mutum ya koma rudadde, birkitacce, mahaukaci. Wannan duk abin da yake a haka sunan shi giya. To a wannan lokacin in muka diba, sai muka samu abubuwa wanda Turawa makiya addinin musulunci suka shigo mu da su daban-daban. Wasu sun yi su da manuha mai kyawu, wasu sun yi su dama da manuha ba mai kyawu ba. Kusan in kai magana da likitoci, Za su nuna maka cewa waɗannan ƙwayoyi da ake amfani da su, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ce duk abin da ke canza hankali daga inda yake zuwa wani wuri na ɓaci, to giya ne. Wanda wannan ya nuna mana waɗannan ƙwayoyin da matasa ke amfani su, musamman ma ba kamar matasa, kuma matasan abin ban mamaki da baƙin ciki da ban haushi shine matasan maza da mata, wani lokaci ma har da matan aure, da suna amfani da wannan ƙwayoyi. Can sama manya suna amfani da cocaine, nan ƙasa matasa na amfani da codeine, fakalin da makamantansu. Ga sunan ƙwayoyi daban-daban, da waɗanda likitoci ke rubutawa asibiti, da waɗanda likitoci ba su rubutawa sai in wuri ya yi nisa, da waɗanda likitoci kaɗai ke amfani da su. Misali, an baka maganin tari, likita zai iya baka maganin tari ya ce ka sha cokali ɗaya da safe, cokali ɗaya da marece. Ya san yana da matsala, amma sai ka zo ka buɗe kwalbar duka sai ka shanye shi duka, sai ma ka buɗe wata ka sake shanyewa. Kaga mutum da kanshi ya mai da kanshi mahaukaci. To ba maganin tari kawai aka tsaya ba. Kun sani, na sani, matasanmu yanzu suna da ƙwayoyi daban-daban da suke sama suna da kansu, wanda ma wasu ba bature haka ya sama suna ba, kuma manufar da bature ya yi waɗannan ƙwayoyin daban, irin su abin da suke ce ma kafso, farin doki da sauransu, faklin da sauran irin abubuwa daban-daban, wanda wasu suka sama suna da kansu, wasu dama haka a sanyin sunan ya zama ruwan dare. Gashi kuma cajin da suke sa mutum suna hidda shi daga hankalin shi baki ɗaya. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma khamr ummul khaba'is, giya ita ce uwar laihuka baki ɗaya. Duk wani abu wanda a ce ma khabis, to in mutum bai iya yin shi, in ya sha giya zai iya yi. Su kuma waɗannan 'ya'yan giya ne su. Cikin 'ya'ya kuma ana samun su uwa sharri. To in ka dibi wiwi, wiwi ya hi giya sharri. Wannan ganyen wiwi da yara ke sha, suna kunna mai wuta suna sha, ya hi giya sharri. Domin abin da bincike ya nuna, giya wannan wadda ake ɗauka ruwan giya a sha, duk da sharrinta, amma a society idan mutum ya sha ta, ya shekaru yana sha, ya saba da Allah ba shakka. Amma idan ya bari, likitoci sun nuna cewa idan mutum zai shekara 10 ko 15 ko 20 yana shan giya, in ya bari kwata-kwata, to zai iya komawa mutum. Zai iya komawa mutum. To sharrin wiwi, abin da likitoci ke gwadawa, in wiwi ya kama mutum sosai, ya shekaru yana sha, kamar yadda ya shekaru yana shan giya, to ko ya bari ya riga zama kwandem. Ya kashe mai kwalwa, ya kashe mai tunani, ya ruɗa shi. Kuma shi abin da ke zahiri wanda muke gani, ba inda za ka samu mutum mahaukaci bola yana yawo, mahaukaci kai ka tabbatar da mahaukaci ne, yan uwan shi ma sun sallama shi, wanda garin ku akwai, garin mu akwai, ko ina akwai, duk garuruwan nan in ka je za ka samu mahaukaci. In ka lissafa cikin mahaukatan gari, za ka samu kishi 2 bisa 3 mahaukata ne na wiwi. Ka fahimce ni? Kaga wannan mahaukatan na wiwi, wannan shan wiwi din ne ya mai da su mahaukata. Ba su cikin mahaukatan da ke tashi ranar kiyama Allah ya yahi musu kurakuransu. Domin mahaukaci wanda yake jarabawa ce ta Allah ya zama mahaukaci, shine wanda aka ce an ɗauke mashi alƙalami, yana da cikin wanda aka ɗauke ma alƙalami. Mahaukaci sai ya zama mai hankali, banda mahaukacin da ya sha wiwi ya haukata kanshi da kanshi, ya hita daga ɗabi'a ta mutane ya koma ɗabi'a ta dabbobi, shaiɗan ya zama tare da shi. Idan ya zo zai iske mutane yadda musulunci ya shar'anta mai, ya masa sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ko assalamu alaikum wa rahmatullahi, ko assalamu alaikum, ya tsaya nan gurin. To amma zai iya zuwa ya iske mutane, shaiɗan ya gwada mai ba mutane ba ne ba, ya wuce. Ya iske tumaki, shaiɗan ya gwada mai su ne mutane, ya masa sallama. A ga ya ta hayyace shi. Ire-iren waɗannan abubuwan su ne suke jaza matasa suna shiga cikin wani yanayi wanda yake sun zama matsala ga kansu, sun zama matsala ga family ɗinsu, sun zama matsala ga environment nasu, kamar yadda muke ciki yanzu cikin hidimar sallan nan daga farko farkon kwana 10 ƙarshe na watan Ramadana a cikin garin nan na Dutsen Ma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muna da labarin kisan kai na 'yan gida ɗaya, uwa ɗaya uba ɗaya. Muna da labarin kisan kai na 'yan unguwa ɗaya, makwabta, wanda yaro ya yi shaye-shaye ya halbi yarinya da ƙafa, ta shiga aka kai ta asibiti kuma ta mutu. Mun samu wanda ɗan uwa, uwa ɗaya uba ɗaya, ya sha, ya hankalin shi ya hita, ya soki ɗan uwan shi da ke mashi nasiha, Ya kashe shi. Shin wace musiba ta yi wuce wannan? Kuma hasali halin da muke ciki na ainihin wannan banditus da ake yi, kowa ya sani cewa shaye-shaye suke taimakawa fiye da duk wani abu da ke taimakawa akan wannan al'amarin. Domin mutum bai ɗaukar bindiga ya halbi mutum yana sallah, ba yana cikin sha ba. Musulmi yana sallah ka halbai da bindiga, aiki ne na shaye-shaye, ka sani wannan. Musulmi ya halbi musulmi ɗan uwan shi, musulmi ya halbi ɗan uwan shi na jini, wannan abin aikin shaye-shaye ne. Sannan ga jawo asara, mutum ya yi asara addini, mutum ya yi asarar rayuwar duniya, kuma a ƙarshe ya yi asarar rayuwar lahira baki ɗaya, duk a ƙarƙashin wannan shaye-shayen da ake yi. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi magana ta tsoratarwa akan sha'anin wannan shaye-shaye ɗin, saboda ya jawo hankalin al'ummar shi su guji wannan aikin, wanda aiki ne mai iya halakar da su duniya da lahira, ya sanya su asara ta duniya da lahira. Akwai hadisai na Abu Dawud da Ibn Umar, wanda a ƙarshe Albani ya inganta shi, wanda ke tabbatar da cewa annabin rahama sallallahu alaihi wasallama ya faɗi, kuma Allah yana cewa annabi sallallahu alaihi wasallama ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyi yuha. Annabi sallallahu alaihi wasallama bai hurta son zuciya, to abin da zai faɗa wahayi ne kawai. Kuma shi ɗabi'un shi ɗabi'u ne kammalallu, shi kaɗai ke da kammalar ɗabi'a, domin Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa innaka la'ala khulqin azim, lalle kai kana bisa wata ɗabi'a wadda take, ko kuma wasu ɗabi'u waɗanda suke masu girma, ma'ana kammalallu masu kyawu. Saboda haka annabi sallallahu alaihi wasallam duk abin da ya fi gaskiya ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya la'anci mutum 10 akan ita wannan giya ɗin. Wiwi ya shigo ciki, koken ta shigo ciki. Waɗannan wasu daga cikin suna iya samun sassabci. Misali kamar in na ce maka kodin, tana iya wanda ya yi shi bai yi shi don a sha a haukace ba, ya yi shi don a kai shi asibiti likita ya rubuta a ba da magani. Amma wanda ke shuka wiwi ko yake matsa wiwi ko yake sarrafa wiwi ya san abin da yake yi, ba inda wani mutum zai so wiwi ya amfani da ita in ba ta hanyar yin maye ba. Aga ta shiga cikin giya kai tsaye. Nabi sallallahu alaihi wa sallama ya ambata mutane 10 kamar yadda na hidi baya. Farko ba mutane ba ne ba ciki, ya ambata cewa Allah ya tsine ma giya, ita kanta giya. Allah ya tsine ma mai yin giya, Allah ya tsine ma mai ɗaukar giya. Kwantenar da ake ɗaukar giya, mota ko babur ko wani abu, shi ma tsinanne ne. Mai sayan giya da mai sai da giya da duk wani mai ba da gudunmuwa cikin harkar giya, sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya lissafa guda 10 ya ce duka Allah ya tsine musu. Idan Allah ya tsine mutum, ko cikin Alƙur'ani in Allah an ambaci la'anta Allah akan abu, ana cewa Allah ya nisanta shi daga rahamar shi. Wanda Allah ya nisanta daga rahamar shi ya riga ya tafi kenan, illa man rahima rabbi. Saboda haka nan giya da ƴan uwanta ko ƴaƴanta, ƙwaya, koken da sauransu, suna da haɗari ƙwarai da gaske. Suna raba mu mutane da ainihin hayyacinsu, arzikinsu ya kucce masu, zama lahiyansu ya kucce masu, muru'a su ta kucce masu. Shi ya sanya kuke ganin duk wanda ya samu kanshi cikin irin wannan shaye-shayen yakan zama abin tausayi daga baya. Zai zama bai da mata, zai zama bai da gida, zai zama bai da abokai, zai zama bai da sutura, zai zama bai da wata hanya ta jin daɗi, sai ya koma abin tausayi. Ƙannan shi su za su riƙa yi masa sutura, in kuma sun yi ya ɓata, gidan ƙannan shi zai riƙa cin abinci. Wannan shaida ce, na sani, kun sani, na gani, kun gani. Duk wanda ke rayuwa a yanzu, in dai garin su ya kai irin garin mu girma, to ya san akwai irin waɗannan mutanen waɗanda suka mai da kansu abin tausayi. Bayan sun mai da kansu abin tausayi nan duniya, ba shine ya zama mafi sharri ba. Mutumin da ya haukata kanshi da kanshi wajen shaye-shaye, koma gurin Allah bai sallah, bai azumi, ba abin da yake yi wanda shari'a ta yarda ya yi sai wanda shari'a ba ta yarda ya yi ba, me kake tunanin makomashi gurin Allah subhanahu wata'ala? Allah shi sauƙi. Nan ne nake kira ga ainihin hukumomi namu, domin a musulunci yana daga cikin amanar da Allah subhanahu wata'ala ya ba shugabanni tsare hankalin mutane, bayan tsare dukiyoyin mutane da tsare addinin mutane da tsare lahiyar mutane.
Akwai tsare hankalin mutane. Tsare hankalin mutane shine su shugabanni su san hanyar da za su bi su daɗe kafofin da ƙwayoyin nan suke shigowa ga mutane. Duk hanyar da ake bi ta hana sha ko a kama wanda ya sha ƙwaya ko wani abu, in dai har za a bari a shigo da ƙwaya, to kuma dole sai an sha ƙwaya. In dai za a bari a shigo da ita, to dole sai an sha ta. Kuma shugabannin nan sun san hanyoyin da ƙwayar nan take shigowa. Ya kamata a ce shugabanni da hukumomi na NDLEA da sauran hukumomi waɗanda suke da irin sabuwar hukuma ta Hizba da ake kafawa kamar munan jihar mu, su yi bakin ƙoƙari su gano hanyoyin da ake shigowa da wannan ainihin kayan maye domin su daɗe su, su kuma mutane su ba su haɗin kai wajen gano irin waɗannan abubuwan da kuma yadda za a magance su, domin Hausawa na cewa da ɗan gari kan ci gari. Idan mutane ba su ba da haɗin kai ba, babu yadda za a yi a iya magance irin wannan matsalai. Da wannan nake ganin zan dakata a nan gurin, kuma ina maku fatan alkhairi. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi maku sakamakon alkhairi. Wannan aikin da kuka ɗauka kuna yi na da'awa, domin da'awa ce wannan kai tsaye ta zamanance, ina maku fata Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya maku albarka, ya sanya ma zuri'arku albarka. Idan kuma ba ku yi ba, Allah ya buɗa muku yadda za ku yi ku yi, ya kuma ba ku ikon riƙewa. Allah ka tsare mana ‘'ya'yanmu da iyalinmu baki ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, mun gode da wannan lokaci da ka ba mu. Allah ya saka alkhairi. Allah ya saka alkhairi. Assalamu alaikum.